A ce ma wannan project manager ne, an masa wakilin ayyuka. Ai wannan sarautar da sarki ya yi masa ta fassara kalmar project manager.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da haɗuwa a wannan shiri na musamman da muke karɓar baƙuncin babban malami masanin tarihi da al'ada, wato mai girma Dr. Nasir Wada Khalil, wanda muke masa maraba da shigowa wannan zaure mai albarka. Mai girma Dakta, mune maka barka da zuwa.
Barka ka dai, Aljilani.
To, masha Allah.
Amma ai sai ka sa su ɗauka gaske ne.
Ai hakan ne ma, mune maka maraba. A wannan zama namu za mu tattauna da mai girma dakta, wanda zai mana ƙarin bayani da sharhi akan wani bawan Allah da aka, ko in ce ya rabauta da wata katafariyar sarauta a masarautar Gombe. Wato sarautar ita ce wakilin ayyukan Gombe, wanda ya yi katari da wannan samun sarauta shine Alhaji Abubakar Muhammad, wanda ake wa laƙabi da Abu Juma. Shine wanda dakta zai mana bayani a kansa. To dakta, ga fili ga doki.
Eh, to ai ni kai man kwange.
To.
Eh, ai ba wakilin ayyuka ba ne kaɗai. Wakilin ayyuka na farko ne.
To.
Shi ne zai kafa sarautar.
Na'am.
Idan za a yi tarihin kafuwar sarauta a Gombe, idan an zo wannan gaba sai an ambace shi.
Shi ne na farko.
Eh, sai an ambace shi. Shi Honorable Abubakar Muhammad Abu Juma ba. Eh, fari mai fara aniya. Haka nakan ce masa in mun haɗu. Nakan ce ma fari mai fara aniya. Dalilin da yasa nakan gaya masa haka, ina yaba yanda wakilin ayyuka na Gombe na farko yanzu yake wato haba-haba da ni idan zan je za a zauna fadanci a gaban mai martaba sarki na, sarkin Gombe, sarkin daban Najeriya.
Na'am.
Kamar yanda 'yan garin suke faɗa, ni ma na faɗa.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Amin, amin, amin.
Dakta, a yi mana bayani akan ita kanta sarautar kafin mu zo kan shi wanda aka ba sarautar.
To, wakilin ayyuka aka yi masa.
Na'am.
Ita kalmar wakili a harka ta gidan sarki, a yare na gidan sarauta, tana da ma'ana daban-daban. Tana da gurabe daban-daban. Akwai wakilan fuska da ake a cikin birni, ba a dagaci, sai a yi wakilin fuska. Su waɗannan kamar matsayin dagatai suke, amma ba wai dagatan ƙauye ba. Dagatan birni da suna da gurin zama a gaban sarki. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, 'ya'yan sarki ake wa, shi ne abin da ake wa ɗan sarki kafin ya kai ga hakimi. Su a tsarin sarautar Kano, misali, da ita zan goya kafin na koma Gombe. Ko sarautun bayan sarki ne, sai ka yi wata sannan kake yin wata. Idan za a yi ma sarkin ƙofa na gidan sarki, to sai ka yi sarkin ƙofa ta lokon shamaki, ko ƙofar lokon ɗan rimi. Sai ka fara daga nan sannan Yawwa, sannan Yawwa, to haka 'ya'yan sarki suke yin sarakunan fuska sannan su tafi hakimci.
sai ka yi ƙarama. kafin ka tafi babba.
Kaji ɗaya kenan. Akwai wakilan sana'o'i da abubuwa, kamar a ce wakilin tsafta, wakilin rijiya, wakilin asibiti da sauransu, wakilin katako. Waɗannan su ma
Ita ma sarauta ce wakilin katako?
Duk sarautu ne. Wakilin katako sarauta ce. Ai lokacin da katakon ba a san shi ba, azara aka sani da.
Sosai sosai kuwa.
Yawwa, to akwai waɗannan wakilan na sana'o'i daban-daban. Su ma 'ya'yan sarki ake wa da fitattun mutane wanda suka ƙware akan wani abu.
Misali, in an ce wakilin asibiti, to dama watakila ya ɗan yi karatun tsafta ko wani abu. Duk Yawwa, to akwai wannan wakili.
Yana da alaƙa da wannan.
Akwai kuma wakili na yaron sarki, wanda idan hakimi ya mutu ko aka yi mata transfer ko ya tafi wani assignment, da hakiman ai suna zama 'yan majalisu a lokacin Northern Regional Government, to sai a kai yaron sarki, sai ya je, sunansa wakilin sarki, saboda a matsayinsa bai isa ya riƙe garin ba, sai ya sa rigar sarkin a jikinsa. Akwai kuma wakili da za a tura wanda mutane suka fi sani, za a yi taro, sarki ya ce, "Wane, je ka wakilce mu." Duk wannan wakili. To amma ba su kai wannan da aka yi wa sarauta ba. Ba su kai ta ba.
To shi ya yake wannan?
Wannan hakimi ne.
To.
Ai dama akwai ta a hakimci kuma. Shi na ɗauko ma ita, ga ta a yaran sarki, ga ta a mutanen gari, ga ta a 'ya'yan sarki da shugabannin jihadi, ga ta kuma a hakimin sarki. Shine za ka ga wakilin ayyuka, wakilin birni, wakilin raya ƙasa da sauransu, duk ana yin wannan.
Kuma duk hakimai.
Ƙwarai kuwa. To amma duk wanda aka ce ma amar wakili, yana da direct alaƙa da sarki. Baya da shi, akwai alaƙar tana da kusanci.
Na jika ne.
Na jika ne. Sarauta ce ta wannan ɗan moranci. Wanda suke kusa su ake ba wakili, ba a ba wa na nesa. Ban santa a haka ba. Kuma idan ka cire kalmar wakilin, in ka mayar da ita, za ka ga sarki za ta nema ta baka. Shugaban wannan abu, shugaban wannan abu, shugaban kaza, shugaban kaza.
Sunan aka canza kurum.
Yawwa, saboda me? Saboda a jikin sarki take. Ka san akwai sarautun da daga sunan sarki suke fita, kamar su Cika Soro da ake yi, ai sarki ne Cika Soro.
Sosai.
Kamar Cigari da ake yi, ai sarki ne Cigari.
Sosai sosai.
Ana ba a yin maci maraya ko?
To me yawa a yi nan gaba, tunda shi ba ai sarkin yake ne.
Eh, sarki ne.
Na.
Eh, sai dai a ce baraya. Amma ana cewa ci maraya. Ba a dai karɓe su a sarautu sai nan gaba. Saboda yanzu wato samuwar ƙarin jama'a da ake samu a duniya shi yasa sarautun suke ƙaruwa.
Suke faɗaɗa.
Suke, shi yasa dole masarautu sai an yi aron sarauta, sa ara su ma a ara a gurinsu.
Sosai.
Ko wacce suka ara a ara a gurinsu, ko wacce suka ƙirƙira su a ara a gurinsu, Ko a yi mata goyo, su duk tana cikin ƙirƙira.
Ko a yi mata goyo. Na na
Saboda haka wannan shine ma'anar wakili. Idan ka bi ta wani gurin, za a gaya ma cewar sarki ai ba a wakiltar sarki. In the typical sense of the word, a cikin kulliyar ma'anar ba a wakiltar sarki.
To ta yaya?
A'a, kawai larura ce kuma wannan wani zance na koma maka. Saboda ai idan kaya ne, kayan da sarki zai ɗauka, ai ka san na amala.
Sosai.
Shi kuma wanda ba sarki ba, tsakaninsa da sarkin ai kamar ka ce kayan da amala zai ɗauka da kayan da gurgun jaki zai ɗauka. Ka san kayan amala gurgun jaki ba zai ɗauka ba, bare jakin ya zama gurgu.
Eh, tazarar ta yi yawa.
Ta yi yawa. So da haka shi yasa zaka ga akwai yanzu idan sarki in za a yi hawa, in sarki bai hau ba, hawan nawa ye? Na sarki ne. In sarki bai hau ba, sai dai a haƙura.
Sosai sosai.
Akwai abubuwa da dama in bai yi ba haƙura ake. To amma wakilcin yana zuwa ne inda akwai ƙofar da za a iya.
Shi wannan gashi an ce wakilin ayyuka. Kaga ayyuka da yawa, ba a taskance ko an keɓance wani aiki guda ɗaya ba. Shin yana nufin komai da ruwanka kenan?
Duk abin da sarki ya sa shi. To ai baka sani ba, ita kanta hakimcin ma dama wakilci ce. Gaba ɗaya sarautar hakimci wakilcin sarki ne. So da haka yau in sarki zai iya hana ka gari, gobe zai iya baka gari, yau zai iya baka aiki, za a iya baka kansila, za a iya baka, ba abin da ba za a baka ba. Ai wakilci. Sai ka ga hakimi yana da gari kuma ɗan majalisa ne, king maker ne.
Duk shi kaɗai.
Duk shi kaɗai. Sai ka ga wannan hakimin gari ne da shi, ba ɗan majalisa ba ne, ba king maker ba ne. To ai dukkaninsu hakimai ne. Ai shi kansa concept na hakimci ma wakilci
ne. Sarki. Na'am.
To amma ita kalmar wakili an daɗe ana amfani da ita a ƙasa da abubuwa daban-daban.
To masha Allah. Mai girma Dakta, yanzu za mu so a yi mana bayani akan shi kuma wanda Allah ya rabautar da wannan sarauta. Wane ne Honorable Abubakar Muhammad Abu Juma?
Wani mutum ne mai kama da Larabawa.
To.
Sannan ɗabi'unsa na Fulani.
Na'am. Kama yake da Larabawa.
Ya neman kama da Larabawa Allah.
To. Na'am. A hali ko a sufa?
A sufa.
Na'am, na'am.
Amma a hali ba Fulatani.
Na'am, na'am.
Wato ni na san shi a wajen mai martaba Sarkin Gombe, Dakta Abubakar Shehu Abubakar na uku, Sarkin Daban Najeriya, kamar yadda kullum muke faɗa. Amintaccensa ne, hadiminsa ne. Kuma a tsari na zamani su ake kira scientist. Shi Abu Juma physicist. First degree ɗinsa physics ya karanta. Wato shi Abu Juma ya yi wato makarantu a Gombe da Niger da Abuja. Kuma physicist ne, physics ya karanta. Sannan ya yi MSc a electrical engineering. Yana da experience da yawa. Ka gan shi haka. Kamar yadda na gaya ma, ya koyar, ya yi aiki da hukumar zaɓe, ya yi controller a population na Gombe. Sannan kuma yana tare da Niger Delta Power Holding Company. Shi Habu Juma, baya ga kasancewarsa physicist kuma engineer, is a project manager, specialist ne a project management. Abubuwan da suke na project management, kamar ka ce project scheduling, project planning, project deliverables. Duk gwani ne a waɗannan abubuwa. Saboda haka wato su ne wanda duniya take tafiya da tunaninsu, kasancewarsa wato scientist, masanin
Ashe sarautar ta yi munasaba ke.
Yawwa.
Da an ce wakilin ayyuka, gashi wannan abubuwa rambatsau haka da yawa. Kala-kala da ya karanta.
Yawwa. Kuma baka san wani abu ba.
Na'am, na'am.
Allah ya yi wa Sarkin Gombe hikima. Baiwa ce kawai Allah ya masa, charismatic leader.
Na'am. Shi Sarkin Gombe.
Ai Allah kuwa. Ko bai yi tunanin abu ba, wani abin zaka ga ya dace da abu. Kuma sau tari in ka je da tunani guda ɗaya, zaka ga yayi irinsa ya ƙara biya kai. Idan ka kalli CV, wato tsarin gwanance koyi abubuwa da shi ya gwanance a kansu, Abu Juma, wato shi wakilin ayyukan Gombe, a ce ma wannan project manager an masa wakilin ayyuka, ai wannan sarautar da sarki ya yi masa ta fassara kalmar project manager.
Na'am, na'am, na'am.
Yanzu idan za ka tambaye ni ya zan fassara project manager a Hausance, zan gaya ma wakilin aiki.
Shikenan.
To kaga ai wata ilhama ce Allah ya wa Sarkin Gombe. An taɓa tambaya ta wata rana, akwai wata yayata, ƙaninta ya yi MD na Port Authority. Sai muke zance da ita haka. So da haka sai nake son na ce mata MD na Port Authority. Amma ba na son na kira shi MD saboda abokan wasa ne. Sai na ce mata sarkin tasha.
To.
Kamar ya sarkin tasha? Sai ka ce tashar Ƙofar Nasara, sarkin tasha ne.
An raina An dare ita baya.
Na ce kawai sarkin tashar jirgin ruwa ne. Kuma da ta zauna ta yi tsam, Wallahi ka fassara.
Sai ta ga haka ne. Subhanallah.
Sarkin tasha ne. Saboda ba kamar tashar mota ba ce ko ƙananan tashoshi
da ake karɓar ƙananun kuɗaɗe haka.
Amma duk da hakan, ai tashar jirgin sama tasha ake ce.
Sosai kuwa.
Ita ma jirgin ƙasan tasha ake ce mata.
Shi ma tasha ce sosai sosai.
So da haka MD Port Authority ya zama sarkin tasha.
Sosai kuwa, sosai sosai. Shi ne dai da wata sigar da ba.
A ita kalmar tasha ce take da ƙasƙanci.
Na'am na'am.
An ce wane ɗan tasha ne. Shi yasa ta kasa karɓar fassarar, amma ta yadda wannan abin ya fassaru.
Haka abin yake.
To a yau wanda duk yake project management, injiniya ne, quantity surveyor ne, builder ne, ko menene shi, ga fassara. Sarkin Gombe ya fassara mana kalmar project manager a sarautar da ya ba project manager specialist ɗinsa Muhammad Abubakar Abu Juma, ya masa wakilin ayyuka. In an ce wakilin ayyuka, project manager kenan.
Wannan ya shiga ciki. Na'am. A daidai wannan lokaci za mu karkare wannan shiri, amma kafin mu rufe za mu koma gurin dakta, ba mu san da me za a rufe mana.
Kalmar ɗaya ce. Wakilin ayyuka, Allah ya fishe ka kunyar sarki.
Amin. Amin.
Allah ya fishe shi kunyar sarki.
Amin. To madalla. Masu kallo da sauran mu duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman tare da babban baƙonmu, wato Dr. Nasir Wada Khalil, wanda ya baƙunce mu, kuma kun ji wannan taza da tsifa da aka yi akan wannan katafariyar sarauta wacce aka yi wa Na'am, wannan bawan Allah, wato Alhaji ko Honorable Abubakar Muhammad Abu Juma, wanda ya rabauta da sarautar wakilin ayyukan Gombe na farko.
Ce ta farko a jinsin ta ba.
Muna addu'a Allah ya kama masa. Mu ma anan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.